Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Yuriyas Masha ta rubuta muku shi. Wanda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu ɗora ne a inda chest ɗinta ta dafe saboda yadda take jin zuciyarta na skipping uwa zai faso ya fito. Duk ta gama tsorata kanta, da ƙyar ta ja ƙafafunta ta zauna bakin katifanta. Hijab ɗin da ke jikinta ta cire, duk ta haɗa gumi uwa wacce ta yi gudun kilometers. Kumatunta ta tallafe tana faman maida numfashi. A fili ta shiga magana ita ɗaya. Wai Allah ya so ni. Ai gara da na gudu tun ba su zo sun tarar da ni ba. Can kuma ta sa dariya uwa taɓaɓɓiya. Kun san Kubra dama gwana ce gurin dariyar mugunta tun ba ma akan Ma'u ba. Ita kam haka halinta yake. Ko da Zuhura ta bi corridor ɗin, direct bedroom ɗinsa ta nufa. Handle ɗin ƙofar ta shiga ƙoƙarin murɗawa amma a rufe yake. Knocking ta shiga yi amma shiru, hakan ya sa ta juya ta koma falo gurin Kubra. Sai dai me, tana zuwa ta ga wayan ba Kubra babu dalilinta. Kicin ta koma ta gani ko tana can, aiko tana zuwa nan ma fayau ba ta nan. Fitowa ta yi ta nufi hanyar side ɗinta, sai da ta biya ta garden because ta san nan ne gurin zaman su. Ganin ba ta nan ta kama hanyar ɗakinta. Zuciyarta fal mamakin Kubran. Ko mene ya sa ta tafi kuma oho. Ita kaɗai tana tafiya tana surutu har ta ƙaraso ƙofar ɗakin. A kulle ta ga ƙofar, har za ta koma sai kuma ta juya a bakin ƙofar ta tsaya, ta ɗora hannunta a kan ƙofar ta shiga knocking. Kubra da ke zaune ta tallafe kumatu da hannayenta duka biyu tana faman sana'ar. Tana ji ana knocking. Da uwa ba za ta buɗe ba, sai kuma ta tashi tana buɗewa suka yi arba da Zuhura. Kallon ta kaɗai ta yi kafin ta shigo ciki. Kanta a ƙasa ta ƙi yarda su haɗa ido da Zuhura. Ita kuma ta kasa magana tunda ta shigo, sai bin Kubran take da kallo. Da ƙyar dai Zuhura ta yi ƙoƙarin dakatar da shirin nasu. To meye na wani guduwa? Kina gani ma na je ƙofar nasa an yi locking ɗinta ta ciki. Cike da jin haushi take yin maganar, sai tuno baki take yi gaba. Ajiyar heart Kubra ta yi, nan ko ta soma kame-kamen abin da za ta ce. Zuhura ta katse ta da faɗin, maybe ko akwai abin da yake, amma gaskiya Big Brother baya ƙulle ƙofa haka nan. Hira suka soma kamar kowane lokaci, suna ta dariya abinsu, tuni suka yi fatali da wancan zancen. Suna tsaka da dariyar ne Hanif ya faɗo ɗakin ba tare da sallama ba, yana haki ya hau faɗin, Yaya Zuhura, wai ki zo in ji yaya. Okay, mu je, gani nan zuwa yanzun. Ficewa ya a tun kafin ta juyo Kubra ta yi tsalle tana nufar hanyar toilet. Juyowa ta yi tana kallon ta, ina kuma za ki yanzu? Ki zo mu je sai mu dawo tare. Sista, yi gaba zan biyo ki, kin ga wanka zan yi, Allah yau zafi nake ji. Duk ta wani maraice fuska uwa za ta yi kuka take maganar. ‘Yar dariya Zuhura ta yi kafin ta miƙe tana tafiya. Ke dai kya faɗi gaskiya dan kam tsaf na harbo jirgin ki. Yayana ne baki son gaisawa da shi, ai shikenan ba komai, dama duniya ta gaji haka. Tana gama faɗin maganar tata ta yi waje da ɗan gudunta ta bar gurin. Kafaɗa Kubra ta ɗage sama alamar ko a jikina, sannan ta shiga toilet. Tana shiga falon ta tarar da shi ya shirya tsaf cikin wasu ƙananan kaya sun matuƙar amsar fatarsa. Da sauri ta isa kusa da shi ta zauna. Big brother na gani. Waye ya je yana min knocking ƙofa ɗazun? La, big brother, ni ce fa. Ok, na yi tunanin ko waɗancan fitsararrun ne. A'a, dama ƙawata na kawo maka ku gaisa. Wacce na faɗa maka in nan to ita ce fa. Kuma ko da baka nan tana yi maka addu'a idan ina ba ta labarinka. Murmushi kaɗai ya mata kafin ya furta, ok, na gode sosai. Yauwa big brother, ga breakfast ɗinka can. Amma ko sai ka canka menene muka yi. Zuhura, Allah ya shirya min ke, kin cika shirme, mu je ni kam. Har sun nufi dining area in wayarsa ya fara ringing, da yake cikin falo ya baro su. Zuhura ce ta koma ta ɗauko masa aiko ta miƙo masa, daidai time ɗin wayan ya yanke. Yana shirin dubawa wani kiran ya sake shigowa, ɗan murmushi yayi kafin ya daidaita fuskarsa uwa ba shi yayi murmushin ba. Yana ɗaukan kiran. Hello, ya ne da wannan safiyar zaka kira ni? Ban ji me aka faɗa daga ɗayan side ɗin ba, kawai dai na ji ya furta okay, sai ka shigo ɗin. Tuni yayi hanging kiran, sai ka ce shi ya kira. Ɗan juyawa ya kalli Zuhura da take tsaye har lokacin tana raba eyes uwa mara gaskiya. Ke kuma tsawon mene kike haka? Murya ƙasa-ƙasa yake maganar kamar bai son magana, ko da yake na fuskanci haka ɗabi'arsa take. Kujera ta janyo tana daga tsaye ta shiga serving ɗinsa, yana can yana pressing phone bai ma san me take ba har ta kammala. Ta zauna tana ƙoƙarin soma cin nata.
Ya ɗago yana bin plate ɗin da kallo. Wani arnan smile ya saki lokacin da ya arba da plate nasa. Ko uffam bai ce ba, sai da ya tabbatar ya ƙoshi tukun ya kalle ta. Kai sister, gaskiya ko wace ce ta yi girkin nan ta burge ni because ta gama sanin favorite nawa. A'a big brother, mun iya dai. A'a fa ita dai ke ai aikin surutu kaɗai kike yi. Bayan na gani da ido na kawai dai big brother santi kake yi. La na manta, ƙawar nan tawa ce fa da na gama baka labari yanzu. Welcome sister, ina take ne da har ta iya baro nasu gidan da safiyar nan ta zo taya ki aiki? Sai da ta yi dariya san ranta sannan ta iya magana. Big brother, a nan gidan fa take da zama. Da sauri ya kalle ta because bai gane inda maganar ta ta dosa ba. I fa a nan gidan take. Nan ta kwashe komai na alaƙarta da Kubran ta sanar masa. Ajiyan heart ta yi a ransa ko faɗi yake. Tab, gaskiya tunda nake ban taɓa ganin housemate kamar ta ba. Gaskiya wannan ta daban ce. Big brother, bari in je gurinta, na baro ta ita kaɗai. Tun kafin ya bata amsa har ta fice daga falon. Bayan ta ya fi da kallo yana jinjina al'amarin a zuciyarsa. Ko me ya tuna ya ɗage kafaɗansa yana faɗin, to ni menene ma na damuwa da zan tsaya tunani? Dafa kai yana faɗin, oh God, na manta ban sanar ma sister na ba zan yi baƙo. Daidai lokacin Ashina ta shigo falon, ta ci wasu ƙananan kaya duk sun ɗame ta. Wani kallo ya mata cike da harara, take ko zuciyarsa ta daɗa tunzuro shi, aiko ya hauta da ke dan kin raina mutane, uban waye ya sa kike irin wannan shigar a gidan nan? Saboda kin ga bana nan ko? To wallahi ki mai da hankalinki jikinki, in ba haka ba ina mai ɓalla ki. Wawiya kawai, kina girma kina daɗa cin ƙasa. Allah ya sa na ƙara ganin ki da irin waɗannan kayan ki ga yadda zan yi da ke. Kin ɓace min a nan ko sai jikinki ya gaya miki? Yi yayi uwa zai tashi, aiko ba shiri Ashina ta kwasa a guje sai bedroom nata. Bata sake fitowa ba, ta ci gaba da zama a ciki. Fatahiyya ce ta fito idonta uwa na aljanu duk ya sha hauka. Shi da ya kalle ta ma dariya ta so bashi amma ya doje ya ƙi. Ke je ki kira min antinki. Yaya wacce antin? Kanta a ƙasa uwa munafuka ta yi tambayar. Ɗagowa ya kalle ta, wacce kika san ina nufi. Ya ba ta amsa a ɗan hasale. Ba shiri ta fice don ta san ba ta cikin gidan kam. Ɗakin Kubra ta nufa direct, sun rashe saman katifa suna ta faman dariya ta shigo. Ko kallon arziki bata musu ba su duka ta furta, ki zo in ji yaya. Da haka ta juya ba tare da ta jira amsar ta ba. To bari in je in ji me kuma big brother zai ce yanzu. Yau kam ina shan kira gurinsa. Kai Kubra ta sunkuyar ƙasa don yanzu kan ba ta san me za ta yi ba. Kanta ta sunkuyar ƙasa dan yanzu kan ba ta san me za ta yi ba. Wanda zai cece ta don ma kada Zuhura ta ce ta zo su tafi tare. Cikin ikon Allah da sauri Zuhuran ta fita bata ko nemi ta kansu tafi tare ba. Godiya ta yi wa Allah da hakan ta faru, aiko ta ɗauko littafinta da take rubutu cikinsa nan ta shiga rehearsal kan girkin da za ta yi yau. Zuhura ce ta shigo tana tsalle, a hankali ta janye littafin daga kan fuskarta tana kallon ta. Maza taso sister, yau akwai aiki a gabanmu. Dan big brother ya sanar min zai yi baƙo. Yau kam so yanzu ya kamata mu san abin yi. To mu je kada mu ɓata lokaci. Da sauri ta zari hijab ɗinta, ita kuma Zuhura ta kama hannunta suka fice suna rufe ɗakin. A kicin suka yada zango, nan kuwa suka kacame a kicin ɗin sai aiki suke suna hirarsu, duk da mafi yawanci surutun na Zuhura ne. Misalin ƙarfe 1:30 suka jiyo maganganunsu ƙasa-ƙasa, da yake lokacin sun kusa kammalawa, ai ko nan suka daɗa ba da himma. Sun ɗan jima da shigowa sannan Hajiya Murja da muƙarrabanta suka fito. Ashina tana ganin baƙon aka canza tafiya sai kwarkwasa take. Ai ko Fatahiya ma na ganin haka ita ma ta shiga gyara tafiyarta. Ko wajen magana ma sai ta sirance murya tana gaida. Hankali ya ɗago yana kallon su gaye ajin farko a kyau. Iya kwalliya, tsafta, gayu ya haɗe cikin wasu ƙananan kaya, sam ban yi tunanin yana jin yaren da suka masa ba. Take ko ya musu wani kallon ƙasan ido yana amsawa da ƙyar. Duk bidirin da ake babu Zuhura a gurin, suna can suna fama a kicin. Sun kammala komai, setting table kaɗai ya rage musu. Ai ko nan Zuhura ta hau tsokanar Kubra kan sai dai ta fita da kayan, dan ta san da wuya ta fitan. Because ta fuskanci tun da yayan nata ya dawo bata taɓa gigin barin sun haɗu ba. Ko menene hakan ke nufi oho. Da ƙyar Zuhuran ta soma kwasar kayan tana fita da shi don ta san kam Kubran ba za ta ba. Tunda ta jiyo muryar su Ashina da Mama. Drink ɗin da take haɗawa ne kaɗai ya rage ba su fita da shi ba. Jin falon shiru ya sa Kubran zura hijabinta ta nufi hanyar fita, a tunaninta tana ajiyewa sai ta yi waje ba tare da sun haɗu da kowa ba. Sam ba ta yi tsammani ba kanta a ƙasa take tafiya har dining area.
Ƙasa-ƙasa ta ji magana wanda ya sa ta ɗago a ɗan tsorace. Suna zaune dukkansu a gurin, wata harara Hajiya ta aiko mata da ya sa ta daɗa sadda kanta ƙasa. Still tsaye ta yi a gurin har sai da Hajiyan ta yi magana. "Me kike jira a nan gurin? Kina ɓata wa mutane lokaci." A hankali ta ci gaba da tafiya har dining ɗin, sai daɗa janyo hijabin da take tana rufe fuskarta. Ajiyewa ta yi za ta bar gurin, Hajiya ta sake dakatar da ita. "Waye zai yi serving da kike ƙoƙarin barin gurin?" Dawowa ta yi jikinta a sanyaye, jikinta sai rawa yake. Plate na farko da ta yi serving ta miƙa gaban Hajiya saboda ta fi kusa da Hajiyan. Duk su biyun sun tsaya kallon ta yadda ta wani ƙudundune kanta cikin hijab. Shi dai Big Brother taɓa baki yayi yana pressing wayan shi. Shi ma dai abokin nasa bakin ya taɓe ya koma yana duba wristwatch ɗinsa. Ta side ɗinsu ta zagayo ta shiga serving nasu tsaf ta kammala, ta janyo cup ta zuba drink a ciki. Hannu ya miƙa zai ɗauka, ita kuma tana ƙoƙarin ajiye ɗayan na hannunta. Hannunsa ne ya tankwaɓe nata, aiko take suka zube masa a jiki. Cikin sauri ya furta, "Ya salam." Da sauri ita ma ta soma bashi haƙuri, still hijabinta na a yadda ta sa shi. Sweetest voice nata shi ya doke su, su biyun suka bi ta da kallo. Ko kafin su yi aune tuni suka tsinkayo muryar Hajiya Murja tana faɗa cikin kaushin murya. "Amma wannan kwai shashasha. Ki rufe fuska dama uwa wata munafuka, ta ya za ki san me kike?" Dukkansu ba su ji daɗin abin da ta yi ba. Hayaniyar da Zuhura ta jiyo ne ya sa ta fito da sauri daga kicin. Lokacin da ta ƙaraso gurin, a lokacin ita kuma Kubra ta juya tana kuka ta nufi hanyar fita, ko gabanta ba ta iya gani sosai. "Kubra!" Zuhura ta shiga kiranta da ɗan ƙarfi. A tare suka ɗago suna masu bin hanyar da ta bi da kallo, ba su ga kowa ba lokacin ne kuma Zuhuran ta bi ta. Hakan ya tabbatar musu da sunan wacce ta fita kenan. Har suka gama babu wanda ya sake magana, sun ɗan tashi tafiya. Big Brother ne ya kira Hajiyansu, sallama ya yi mata yana faɗin zai tafi, sai an kwana biyu kuma. "To Khalil, ka gaida gida da Hajiyanka don Allah, ka ce mata zan shigo cikin wani satin." Amsa mata yayi suka nufi hanyar fita. Tunda ta fita bata tsaya ko ina ba sai garden, a can ta ja birki, aiko take Zuhura ta ƙaraso nan ta rungume ta tana ba ta haƙuri har ta yi shiru. Nan suka ci gaba da firansu. Dariya kuma take kan labarin da Zuhura ke bata. Aiko me za ta yi banda dariya? Nan ko Zuhuran ta shiga tsokanarta mai kuka tana dariya. Ai mata ɗan kwaɗon daddawa. Guje-guje suka hau cikin garden ɗin, sam ta kasa kama ta, haka suka yi ta yi har sai da suka fito waje. Kwata-kwata ba su kula da fitowar mutum ba sai gudu suke. Lokacin Kubra ta zo giftawa suka yi. Take gefen hijabinta ta yi ta tafi tana shirin faɗuwa. Jikinta gaba ɗaya banda rawa babu abin da yake. Yayin da idanuwanta ke a kulle cause ta gama saddaƙarwa sai ta sha ƙasa. Ita kanta Zuhura sai da ta tsorata, ba ma kamar kallon da Big Brother yake watso mata. Su kam sun ƙame uwa fosta, shi bai sake ta ba, ita kuma bata yi ƙoƙarin ƙwacewa ba. Jin abu ya tare ta yasa ta soma buɗe ido a hankali. Khalil da ke gefensa time ɗin sun jero ya juya ya kalli Big Brother da ke riƙe da ita. Gaba ɗaya idanunsa na because babu abin da ya ɓuyar masa na daga fuskarta. Kallonta suke like no other, wanda yadda take buɗe idanunta ma ya ba da wani style na daban. Arba da ta yi da fuskar mutum shi yasa ta yi ƙoƙarin miƙewa daga riƙon da ya yi mata. Sassauta mata riƙon ya yi ta miƙe da kanta. Tafiya suka ci gaba da yi suna masu waiwayowa, dukkansu suka sake binta da kallo. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Big Brother ne ya fara janye eyes ɗinsa daga kanta, zuciyarsa fal tunani. Ina sister ta samo wannan shuwa Arab ɗin? Dan kam shi dai ya tabbatar sai an tona kafin a samo mai kyau irin nata. Dan shi kam a cewarsa wannan bata yi ruwa da nan ba sai dai ko United Arab. Shi ko Khalil zuciyarsa tab take da tambayoyi wanda yake jin ba zai iya barin ya tafi da su ba tare da ya amayar ba. Big Brother ya kalla da ke gefensa yana faɗin, "Khalid, yaushe kuka yi baƙuwa? Dama kuna da ƴan uwa wata ƙasar ban taɓa jin ko a labari ba." Rasa abin cewa Khalid ɗin ya yi, wato Big Brother Zuhura, yana can kogin tunani. San Khalil na masa magana ba har sai da ya dafa shi. "Wannan ƙanwa ce a gurinka ba?" Ɗan murmushi yana nodding kansa. Rasa abin faɗa Khalil ɗin yayi kawai sai ya haƙura ya shiru. Amma a zuciyarsa yana godiya ga Allah da Kubran ta kasance ƙanwa a gurinsa kuma 'yar gidan. Duk da dai bai san ya alaƙarsu take ba. Haka suka yi sallama ya shige motarsa ya fice daga gidan suna waving wa junansu. Tunda ta samu ya sake ta ta sunkuyar da kai ƙasa ganin irin kallon da suke mata. Bata sake ɗagowa ba har sai da suka bar wajen tukun. Shi ma tsokanar ta Zuhura take shine dalilin da yasa ta ɗago.
Sai da ta gama ƙarewa gurin kallo tukun suka sake ɗorawa daga inda suka tsaya. Yarinya, kin ga kallon da mazaje suke miki kuwa? Allah na faɗa miki kina da kyau kin ƙi yarda. Soon za ki tabbatar. Tana gama faɗa ta sheƙa a guje, nan kuwa Kubra ta bi ta. Ni kuwa cewa na yi baki daddara ba kenan. Dan kansu suka zube cikin garden suna dariya, ba kuma su fasa tsokanar junan ba. Tun da ya samu Khalil ya tafi ya juyo kallon side na gidan ya shiga yi ko zai sake arba da fuskar. Amma kamar aljana haka yayi ta kalle-kalle a gidan. Ko mai kama da ita bai ga ta ɓillo ba bare ita. Haƙura yayi ya shige bedroom ɗinsa, kwanciya yayi fuskar ta ta shiga yi masa gizo. Shi kaɗai sai dai yayi murmushi, haka yayi ta juyi saman bed. Su big brother, a yi a hankali kar a faɗo ƙasa fa. Driving yake amma tunani duk ya dame shi. Shi kaɗai yake magana a motar. Gaskiya zan sanar wa Ummi, gara ta nemo min mafita tun kafin wani ya riga ni. Gara ta yi magana. Wannan tunanin da ya shi ya bashi nutsuwa da murnarsa ya isa gida. Ko bari ya isa parking lot bai ba, a harabar gidan ya faka. Da ɗan saurinsa ya fito ya nufi cikin gidan. Sai da ya gama bulayensa a falo zuwa kicin amma bai ga Ummin nasa ba. Ɗakinta ya nufa direct. Ai ko nan ya tarar da ita tana duba closet ɗinta, kayan ciki duk ta fiddo shi. Sallama ya yi mata, jin maganar Khalil ɗin ne ya sa ta juyo da murmushi a fuskar da take kallon sa. A'a son, har ka dawo? Kansa ya ɗan shafa yana murmushin shi ma, i wallahi na dawo. Duk suna gaishe ki ma. Ai ko ina amsawa, ka baro su lafiya? Lafiya ƙalau. Har ya yi shiru kuma can dai ya ga hakan ba zai fishe shi ba. Ai ko tuni ya buɗe baki. Ummi, dama wata magana na zo mu yi amma na ga kina aiki. Wace magana ce son? Nan kuma ya tsaya kame-kame, hakan da yake yi ne sa ta bar abin da take. Kusa da shi ta dawo ta zauna tana fuskantar sa. Ka ce magana kuma ka yi shiru. Akwai abin da yake damun ka ne? Ƙeyarsa ya sosa kafin ya buɗe baki. Uwa wanda maganar ma take masa wahala. Ummi dama fa, sai kuma ya yi shiru. Kallonsa ta tsaya yi, yau na ga ikon Allah son. Yau kuma kunyata kake ji ne ko me? No Ummi, kawai dai ban san me yasa na kasa faɗa ba kuma. To sai ka fice min a nan tunda ba faɗa za ka yi ba. A'a Ummi, zan faɗa wallahi. Oya to ina sauraron ka. Sai da ya sake yin jim kafin ya soma magana. Ummi dama fa wata yarinya na gani ne. To kuma ya sake yin shiru yana ɗan sosa ƙeyarsa. Ɗan murmushi ta yi tana kallon sa. Son kenan. Wato kan maganar nan ne kake jin kunyata kuma yau? Kwanciya ya kan cinyarta yana ɓoye fuska. Oh ni Fatima, yau na ga abin da ya ishe ni mamaki. Ni fa Ummi so nake ki yi magana da Abba tun kafin lokaci ya ƙure, kada wani ya. Ƙeyarsa ta doke, aiko ba shiri ya hantsulo ƙasa yana dafa kai. Da ɗan murmushi ya nufi hanya zai fice. Kai dawo nan. Baka ma faɗa min a inda ka ga yarinyar ba. Ummi, a gidan su Khalid fa na ganta. Ji min ja'iri, cikin 'yan gidan waye baka sani ba da zaka bani zance a rufe? No Ummi, ba fa cikin waɗannan fitsararrun ba ne, wannan daban take. Allah ko Ummi, sai ma kin ganta. Idan ba su ba to wace kuma take zaune gidan? Ni dai ya ce min sister in duk koma menene zan ji a bakin Hajiya Murja. Yauwa Ummi na, na gode irin sosai ɗin nan. Ya faɗa yana dunƙule hannu. Kallon da ta masa ne yasa ya fice babu shiri yana dariya. Kai ta girgiza ita ma tana jinjina al'amarin ɗan nata. Wuni guda yana cikin ɗaki, sallah kaɗai ke fito da shi, bayan haka ko sai dai ko idan tunani ya dame shi ya fito. Haka zai ta zagaye a cikin gidan tun daga kicin har harabar gidan, amma sam ya neme ta ya rasa. Shi kaɗai ya soma magana da kansa. Anya kuwa wannan mutum ce? To amma da aljana ce ai ba zan ganta tare da sister ɗina ba. To wai ni kam me yasa ma na damu da son ganinta? Shi kaɗai ya ta fama da zancensa. Sister ɗin nasa ma ya rasa ina ta shige, da ya mata tambayoyi kan yarinyar da ya gansu tare. Haƙuri ya ba ma kansa ya koma falo ya zauna, amma sam ya gagara samun sukuni. Haka ya koma bedroom ya kwanta. Kamar kullum yau ma haka suka yi zamansu cikin garden ɗin lokacin da aka kira sallah la'asar, da gudu kamar yara sa'annin Hanif haka suka shiga tsere zuwa bakin tap ɗin. Kafin su yi alwalan ma sai da suka yi ta watsa wa juna ruwa, da ƙyar suka gama suka bar gurin. A ɗakinta suka yi sallah sannan suka fito. Ita Kubra tana haramar zuwa haɗa dinner, ita kuma Zuhura za ta shirya kafin malaminsu ya ƙaraso. Har kicin ta raka Kubra, ko kafin ta tafi sai da ta taimaka mata da wasu ayyukan kafin ta mata sallama ta fice. Aikin da ta ci gaba da yi ita ɗaya, da yake ma ta saba da aikin, nan da nan ta kusa kammalawa. Wayanta da ke kuka ta kalla, duk kuwa da yadda take kusa da wayan sai da ta leƙa kafin ta ɗauka.
Dab da za ta tsinke sunan Hajiya Fati da ta gani shi yasa ta ɗauka tana dariya. Bayan sun gaisa Hajiya Murja ke sanar da Ummin Khalil. Hajiya, ina fatan saƙona ya isko ki. Saƙo kuma na me? Na ce a sanar miki zuwa wani satin zan shigo in Allah ya kai mu. To Allah ko ya kawo ki lafiya. Hajiya, dama ɗanki ne ya zo min da wani labari. Labari kan me kenan? Cikin son jin zancen Hajiya Murja ta yi maganar. Dama ce min yayi ya ga yarinya a gidanki, to shine daga zuwansa yake sanar min kan a nema masa izini gurinku. Shi dai yana so. A ai abu yayi kyau. Amma baki bambance min wace daga ciki yake nufi ba, Ashna ko Zuhura yake nufi? Gaskiya ya ce min duk ba su ba ne, amma dai ya tabbatar min a gidanki yarinyar take. Take kwa zuciyar Hajiya Murja ta soma skipping, ranta duk ya ɓaci da wannan magana. Daga jin wannan zancen babu alkhairi cikinsa, don ko ba ta raba ɗayan biyu, wannan shegiyar 'yar mai kama da aljanu yake so. Zuciyarta ta danne kafin cikin kissa ta furta. Ai ho, Kubra yake nufi ba? Ai ko tabbas gidana take, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya Hajiya ki haƙuri da abin da zaki ji yanzun. Ita dai wannan yarinyar da ake magana kanta babu wata alaƙa tsakaninmu da ita face matsayinta na 'yar aiki. Ina ma laifin ya duba cikin ƙannen nasa ko Allah zai sa a dace. Ita dai Hajiya Fati shiru ta yi tana mamakin lamarin, a zuciyarta ko faɗi take. Ai ko bari son ɗin ya dawo sam ba za ta saɓu ba. Wai aka ce bindiga a ruwa. Haka suka yi sallama, take bata jira ba ta doka wa Khalil waya. Katsewa yayi ya kira ta because dama al'adarsa ce hakan. Bata jira ta ji ma me zai ce ba ta hau faɗin. Maza ka zo, ina son ganin ka. Tana gama faɗin uzurinta ta katse kiran. Sai Safa da Marwa take a falon ita kaɗai. Shigowarsa falon ya tarar da ita a tsaye, hankalinsa har ya soma tashi ganin yanayinta. Ummi, lafiya na ga hankalinki a tashe? Dakata son, ta ɗaga masa hannu. Dama yarinyar da ka dame ni a kanta housemate ce? Ummi, amma fa bana buƙatar jin komai daga bakinka. Magana ɗaya zan faɗa maka, ka shafe babin wannan magana a rayuwarka. Ko dai cikin ƙannenka ka duba wata ko kuma ka nemo wata, amma ban da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake maimaitawa kafin ya kalli mahaifiyar tasa. Ummi, mene laifinta? Yanzu ita ba mutum bace da ba za a so ta ba? Kuma tana da iyaye. Ni gaskiya da in auri wannan yarinyar Allah gara na ƙare rayuwata babu aure. Kafin ya ƙarasa ta wanke shi da mari tana nuna shi da hannu. Wallahi son ba za ka kunyata ni ba. Ashna ce ba ka so? To ka sa a ranka kai da ita an yi an gama, sha sha sha. Dafe da kumatunsa yake kallon ta, tsawon tasowarsa bata taɓa masa faɗa ba, amma yau har da mari. Shi kam a ransa ya ƙudirce shi da Ashna sai dai kallo, me zai yi da wannan ballagazar? Jin kalamanta na ƙarshe ya tsorata. Take hawaye ya shiga biyo kumatunsa, ya sa hannu ya goge. Kallon ummin nasa kawai yayi ya fice. Hawayen da ta gani a fuskarsa shi ya bata tsoro, da girmansa yake mata kuka. Tabbas ta san bai taɓa ce mata ga wata mace da yake so ba. Lallai ko wannan yarinyar duk inda ta fito ta daban ce. Tunani duk ya addabe ta, haka ta zauna duk kuma sai ta ji babu daɗi. Ta san gaskiya ya faɗa, to wai kam ita ya za ta yi ne? Yana fita daga falon da gidan ya bari, don ya san hakan kaɗai shine solution. Idan ta neme shi ta rasa a gidan za ta sauko. Shi kaɗai ya yi wani murmushin takaici, lokaci guda kuma wata tsanar Ashna ta duro masa. Ai ko nan ya lashi takobin, wallahi ko me za a yi ba zai taɓa auren ta ba. Da haka ya ɗauki hanya wanda bai ma san inda zai nufa ba. Tsawon kwanaki 3 kenan bai sake sa ta a idonsa ba, duk inda ya so da ya ganta kamar wacce ta sha saɓani haka suke ta bugawa. Da zaran ta shigo shi kuma yana ɗaki, lokacin kuma da ta fita zai fito. Yana kwance kamar wanda aka tsikara da allura ya miƙe falo ya fito ya kwanta, babu kowa cikin falon. Ƙamshin da yake jiwa daga kicin shi ya sa ya miƙe, fuskarsa ta daɗa kyau saboda yadda ta yi fayau uwa wanda ya jinya. A bakin ƙofa ya tsaya ya jima yana kallon ta, sam bata san da mutum a bayanta ba. Ya jima a haka hannayensa a harɗe kan ƙirjinsa. Mama ce ta fito cikin shirin fita, da yake gidan ba kowa duk suna school. Kallon hanyar kicin ɗin ta yi saboda ta ga kamar da mutum a tsaye. Mamaki fal zuciyarta yadda ta gan shi ya yi a gurin. Son, zan fita. Ta yi magana cike da ƙulewa. Ai ko ya juyo a ɗan firgice yana kame-kame ya dawo cikin falon. Sam ya rasa wace kalma zai yi amfani da ita gurin kare kansa. Kansa ya ɗan kawar gefe, Allah ya kiyaye hanya. Ya furta a hankali. Da harara ta raka shi ta fice, nan ya kwanta yana ɗan murmushi. Duk wani shige-shige da ficenta a kan idonsa take yin sa.
Zuciyarsa fal farin ciki. Tab, tun kafin wannan al'amarin ya afku gara na yi wa tufkar hanci. Faɗin Hajiya Murja kenan da suke tafiya cikin mota. Ta ya ma za a yi da raina maza biyu su nuna suna son wannan kucakar yarinyar, ni kuma nawa suna zaune? Ai sam hakan ba zai taɓa faruwa ba, duk cikinsu babu rabonki yarinya. Wata ƙawarta ta tuno take ko ta hau binciken namba ɗinta a wayanta. Da ƙyar ta iya lalubo lambar matar. Wata dariya ta yi ita kaɗai tana saƙa abubuwa da dama cikin ranta. Bata jira ta ɓata lokaci ba ta danna mata kira. Ta jima tana ringing ba a ɗauka ba, haka ta ci gaba da maimaita kiran kusan sau uku tana kira wayar na katsewa. Har wata zuciyar ta bata shawarar kar ta sake kira, ta ji ba za ta iya haƙuri ba. Kiran ta sake cikin sa'a wannan karon aka ɗauka, zuciyarta ta yi kar saboda murna. Sai dai me? Tana ɗauka ta ji an ce, "Hello, wa ke magana? Na ga an dame ni da kira tun ɗazun." Baki ta sake tana mamakin lamarin, dama akwai ranar da Hajiya Laura za ta manta da ita haka? Matar da tun ƙuruciya suke tare. Zuciyarta ta danne tana faɗin, Hajiya Laura, amma alƙawari bai ce haka ba. Yanzu akwai ranar da za ki manta da ni ƙawarki da muka tashi tun yarinta? La Hajiya Murja, kin san Allah wannan kalaman naki su suka sa na yi saurin ganewa. Da yake SIM card ɗin nawa ya sha welcome back ne saboda ana yawan sace min waya ko na yar. To ke kuma ba gwanar kiran mutum ba bare na samu lambar ki. Iyya, Allah ya maida alkhairi. Amin. Nan suka gaisa kafin Hajiya Murja ta sako maƙasudin kiran da ta yi wa ita Hajiya Laura. Bata ɓoye mata ko da wasali ba kan abin da ke shirin faruwa. Dogon numfashi ta sauke kafin ta ce ma da Hajiyan, "Gaskiya Hajiya, yanzu ba na so mu yi saurin yanke hukunci. Amma abin da ya kamata mu yi shi Khalid, tun da gida ɗaya kuke da shi, da kanki za ki sa masa ido kan al'amuransa. Tunda kin ga har yanzu ba mu gane son ta yake ko kuwa. Shi kuma wancan Khalil kika ce sunansa ko? Eh, haka ne. Yawwa, to abin da za ki yi shine duk hanyar da zai ganta idan ya zo gidanki ki toshe ta. Sam kada ki bashi wannan damar. Idan ya so sai ki dinga tura su Ashnal ko ita Zuhuran. Idan kuma ya tambayi yarinyar kawai ki ce ai ta koma gidansu, aure za su mata. Faƙat magana ta ƙare, kin ga an yi wa tufkar hanci. Shiru ta yi tana sauraron ƙawar tata, take ko ta yi na'am da shawarar tata. Sun jima suna magana kafin suka yi sallama kan sai kuma sun haɗu ko ta sake kiranta. Da ihu su Hanif suka shigo kamar kullum, sai dai suna shigowa falon suka yi ɗif saboda ganin oga a kwance. Babu wanda ya yi wa magana, suka ɓace kowa ya hanyar ɗakinsa. Allah sarki Zuhura, ko da ta shigo cikin falon waige-waige ta yi ta yi because sai da ta biya ɗakin Kubra bata ganta ba. Hanyar kicin ta yi, nan ta hango ta ta juya baya, hakan ya sa ta lallaɓa bata sani ba sai ji ta yi an rufe mata ido. ‘Yar dariya ta yi mai sauti, ita ma Zuhuran dariya ta yi kafin kuma ta zare hannunta daga fuskar Kubra. Juyowa ta yi ta kalle ta. "Har kun dawo? Lallai ma, wai har, ina fa har, kina gani tun safe fa muka fita ba mu dawo ba sai yanzu. Ai kuwa dai kam Allah ya ba da sa'a, amin kam, bari na shiga na fito." To a fito lafiya. Ta juya tana tafiya haɗe da murmushi har ta fice, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Daidai ta zo giftawa ta falo, Big Brother da ke kwance ɗan buɗe ido saboda ya ji maganarta a kicin. "My sister, idan kin fito ki zo, ina neman ki." To bai ciki. Cikin sauri ta yi wanka ta shirya a falon, ta tarar da shi kusa da shi, ta nemi guri ta zauna falon daga ita sai shi. My sister, kin san me zan tambaye ki? A'a yayana. Yawwa, dama kan wannan ƙawar taki ce. Me kika sani dangane da ita? Yanayin tambayar ya ɗan ɗaure mata kai, ganin bata gane ba yasa ya mata bayani. ‘Yar dariya ta yi kafin ta sake maimaita masa abin da ta sani game da Kubran, kamar lokacin farko da ta taɓa bashi labarinta. Ok, ba komai, jiki, na gode. Yana gama faɗin hakan ta miƙe ta nufi kicin, kasancewar Zuhura yarinya ce amma akwai basira, ta harbo inda maganar Big Brother ta ta dosa, don ta fi kowa sanin halayyarsa ta rashin shiga abin da babu ruwansa. Idan ko har ka ga yayi magana kan abu to da walakin goro a cikin miya. Kicin ta koma ta tarar har ta gama abin da take, da murnar ta ko ta hau tsokanar ta. "Matar yaya, har kin kammala ne? Dan ni fa da yunwa na dawo." Da sauri Kubra ta kalle ta tana mata alamar neman ƙarin bayani. "Wane yayan kuma?" "Nawa mana, ko zan faɗi wani ne ba shi ba?" Rufa min asiri, matsayina bai je nan ba. Tab, ai wallahi har kin wuce nan ma. Ke wallahi da izinin Allah ke rabon yayana ce, dan ko na ga alama.
Magana ce ta maƙale saboda shigowar Ashna cikin kicin. Kallon da ta yi wa Zuhuran da ita kanta Kubran shi ya tabbatar musu ta ji abin da suke magana a kai. Sai da ta gama ɗaukar abin da ta zo nema sannan ta kalli Zuhura. Ke kam kwai banza, ta ina ma za ki haɗa yaya da wannan matsiyaciyar wacce iyayenta ba su damu da sanin inda take ba? Sun turo ta aikatau saboda neman abun duniya. Ki rasa da wacce za ki haɗa shi sai wannan. To wallahi ya fi ƙarfinta, banza shashasha kawai. Eh, an faɗa eh na ga ita ma ai mutum ce. Ke har kina da bakin magana? Wannan inda kike gani kina rainawa na ga dai ta fi ki duk wani abu da kike taƙama da shi. Ƙarƙari ki nuna mata gidanku suna da wadata, bayan wannan babu abin da za ki gwada mata. Bata ƙarasa ba Ashna ta kwashe ta da mari da yasa ta yi shiru tana binta da kallon mamaki. Ni kika mara kan na baki amsa? Duk ranar da kika sake min irin wannan maganar wallahi sai na yi miki wanda ya fi wannan. Tab, to wallahi baki isa ba. Allah yau babu abin da zai hana ni ramawa. Nan ta yi kan Ashna suka hau kokawa, ita kam Kubra sai haƙuri take ba su. Duk da maganar da Ashna ta yi kan ranta ya so su ganin suna faɗan kuma ta shiga ƙoƙarin raba su, amma ina sun ƙi rabuwa. Hayaniyar da ya jiyo daga kicin ɗin shi ya sa ya taso, yana zuwa ya tarar da su suna kokawa. Tsawa ya kwaɗa musu duka, uban me ya haɗa ku da za ku sa mutane a gaba kuna rigima? Yaya, wai fa kan muna maganar mu shine daga zuwanta ta sa mana baki. Dan na yi mata magana shine ta mare. Ai ke dama baki da hankali, kullum girma kike kina daɗa cin ƙasa, wawiya kawai, zo ki ɓace min a nan ko na ɓalla ki. Fitowa ta yi tana turo baki ƙasa-ƙasa ta hau ƙunƙuni, duk abin da take idanunsa na kanta. Sai da ya bari ta zo za ta gifta ta kusa da shi ya fisgo ta, aiko nan ya shiga knocking kanta. Ni nake miki magana kike min ƙunƙuni ko? Ta kasa magana saboda azaba, ta sa hannayenta tana son kare kanta. Ganin ya ƙi barinta ta hau masa ihu, ƙafa ya sa ya ture ta gefe. Gobe ma idan na miki magana ki sake min irin wannan ki ga yadda zan yi da ke, sha-sha-sha. Da gudu ta bar gurin ta yi ɗaki sai ƙwala ihu take, uwa wacce aka ce uwarta ta mutu. Kallon Zuhura yake, kuma ki ci gaba da fitsara kin ji? Da dai ban san ki ba da wannan halin ba amma yanzu kin sauya hali. Da dai ban san ki da wannan halin ba amma yanzu kin sauya hali. Kanta a ƙasa har ya gama abin da zai yi ya bar. Kuka Zuhura ta sa, matsowa ta yi ta kama ta ta zaunar da ita tana ba ta haƙuri. Ita ma kamar za ta yi kukan. Kin ga ki yi shiru ki je ki ba shi haƙuri kar ya yi fushi da ke. Kina ganin dai yadda ya bar nan. Shiru ta yi ta goge fuskar ta, bin bayansa ta yi a falo ta tarar da shi ya dafa kansa da hannu. A ƙasa zauna daidai kusa da ƙafafunsa. Pardon please big brother. Shiru ta yi tana neman kalmomin da za ta yi amfani da su. Allah ya ka yarda da ni, ba rashin kunya na yi mata ba. Shiru ya yi mata bai ce komai ba, ita kuma hakan da ya yi ya ƙi mata magana ta sa masa kuka. A hankali ya buɗe fuskarsa, tashi ya yi ya zauna. Ya isa haka, amma abin da bana so ki daina biye mata kuna wannan shirmen, kin ji ko? In Allah ya yarda ba zan sake ba. Yawwa, to goge fuskarki. Goge fuskar ta yi kafin ta miƙe. Na gode yayana. Murmushi ya mata, ita kuma ta juya ta bar gurin. Tun da ya fice bai koma gidan ba sai dare sannan ya shigo gidan. Babu kowa a falo haka ya lallaɓa ya shige bedroom ɗinsa. Yana shiga ya rufe door ɗin, ko light ɗin ɗakin bai kunna ba, haka ya gama abin da zai yi ya kwanta. Da safe ko bari sun haɗu da Ummi bai yi ba, ya saurin ficewa. Yau kwana 3 kenan Ummi bata sa Khalil a idonta ba. Abin duniya duk ya dame ta. Tun safe ta fito amma tana duba ɗakinsa ta tarar har ya fice, kuma ta tabbatar a gidan yake kwana. Yau kam ta ƙudurce duk tsayin lokacin da zai shafe za ta jira don magance matsalar. Tunda ta nemi guri ta zauna bata ko tashi ba, duk abin da ya yi ya dame. Ko sallah za ta yi a nan cikin falo take, duk don kada ya shigo bata sani ba. So masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.